Mai numbers. Ƙur'anin ki ba mai nambarin ba ne. Ba mai nambarin ba ne Ƙur'anin ki. A tura maki. Buɗa kuri. Kuri nan ne 10. Ko farkon sumuni nan ne kumsa aya 5. Kin ji? Na warshin an sana Rabi'a ki duba. In kika buɗe kumsa huwa allazi yusawwirukum fil arham kayfa yasha aya 5 kumsa. Yawwa, aya 5. Ulaika humul qurbun ne 10. Kada bi ali fir'auna mun yi shi, za mu tashi 12. Kin lura? 12. An shirya?
Wanda ya daidai da 2 ga watan goma shekara ta 2025. Aya ta
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. Jiya mun ji inda Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana irin yanda ɗabi'an mutanen Fir'auna ko Fir'auna da mutanen shi suka yi, amma duk wannan ƙarfin mulkin nasu da lafiyansu da dukiyarsu ba su amfana masu komai ba, ba su hana Allah ya halakar da su ba tun a duniya. Mimma khadi'atihim ughriqu fa udkhilu nara, an nutsar da su a cikin ruwa kamar yadda aka yi wa mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, ƙarshe kuma su ɓulla a wuta. Allah ya tsare mu. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya, qul lil ladina kafaru satughlabuna wa tusharuna ila jahannam wa bisal mihad. An saukar da ita bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci nasara lokacin da aka yi yaƙin Badar, an kashe manya-manyan su, manya-manyan su kuma an ɗaure su, an karya ƙashin bayan kafirci. Saboda haka sai wasu suka koma gefe guda suna cewa a'a, ai yaƙin da yara aka yi wa'inda ba su san lagon yaƙi ba, ma'ana ba su san yanda za su yi hikimomi na kare kansu ba, kuma ba gwaraza ba ne ba, don haka suna kushe jaruntan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya Rasulullahi, ka gaya masu, qul lil ladina kafaru, ka gaya wa kafiran nan, satughlabuna, lallai da sannu nan gaba za a ƙara kara wani yaƙin, Kuma za a rinjaye ku, wa tusharuna ila jahannam, kuma ƙarshe Allah zai tara ku zuwa wutar jahannama. Wa bisal mihad, ma a tir da shimfiɗar wuta ya zama ita ce makomar wannan bawa. Mihadu shimfiɗa ce wadda ake kira da tun lokacin da ake kwantar da mutum yana ɗan jariri, ko ma a ce ita ce shimfiɗar haihuwa. To saboda haka wanda ya kwanta a bisa irin wannan shimfiɗar da aka kira ta mihadu, to baya iya yi wa kansa komai, ballantana kuma irin ta wuta. Lahum min fawqihim gawashin, ko lahum min fawqihim azabun min fawqihim gawash. Lallai Allah ya tanada masa azaba ta ko'ina, ‘yan wuta kenan, Allah ya tsare mu.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة ترونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة ترونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. Allah subhanahu wata'ala yake cewa qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, haƙiƙa aya ta kasance abun lura a gare ku a cikin jama'a biyu wanda suka kara yaƙi. Fi'atun tuqatilu fi sabilillahi, a jama'a ɗaya ita ce jama'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, suna yaƙi ne don ɗaukaka kalmar Allah, suna yi saboda Allah. Wa ukhra kafiratun, su kuma gudan jama'an kafirai ne, suna yaƙi ne fi sabilin ɗaguti, ba domin ɗaukaka kalmar Allah ba, domin neman karya a addinin Allah dai. Wa ukhra kafiratun tarawnahum mithlaihim ra'ayil ayn, suna ganin su ganin ido cewa su sun linka su a kwatankwacin linki biyu. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha, haƙiƙa Allah mai taimako ne da cin nasararsa ga wanda ya so. Inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar, haƙiƙa wannan abun lura ne ga ma'abuta basira, ma'abuta ganewa a cikin ayoyin Allah. Saboda haka a labari ya zo cikakke a cikin suratul Anfal yadda Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin yadda wannan yaƙi ya kasance. Lokacin da suka zo suna ganin cewa mutanen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da rundunarsa ba su da yawa, su duka ba su fi 313 ba, alhalin su kuma wa'incan sun fi 1000, su dubbai ne da yawa. Sannan kuma suna da makamai, suna da ababen hawa. Su kuma a nan cikin rundunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka duka dawaki biyu ne da kuma ƴan makamai kaɗan. Don haka sun riga sun tabbatar nasara a wurin Allah take da taimakonsa, ba tare da cewa yawan mutane ne suke bayar da nasara ba, ko kuma yawan makamai, ko kuma yawan kayan yaƙi. A'a, yawan taimakon Allah dai shine yake bayar da cin nasara. Zaka ji ala inna nasrullahi qarib wa man nasru illa min indillah. Duka nasara dai baki ɗaya daga wurin Allah take. To da Allah subhanahu wata'ala ya so bayar da nasararsa ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai aka sanya wa'incan kafiran duk yawan su sai suke ganin cewa yawan rundunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Sun ƙara yawa a idanuwansu, sun razana su. Don haka Allah subhanahu wata'ala da hikimominsa yana ba da cin nasara ta inda ya so, a yanda ya so, a sanda ya so, musamman a abin da ya shafi ɗaukaka addinin musulunci a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kuwa ko da Allah ya kawo imtihani, an samu karyewan yaƙi ta ɓangaren musulmi, to lallai ba faɗuwa aka yi ba. Saboda a cikin suratul Tauba yana cewa lallai mu idan kuna ganin cewa kamar kun ci nasara a kan mu, to mu muna sauraron abubuwa guda biyu ne, illa ihdal husnayn, muna sauraron Allah ya ba mu abubuwa guda biyu ne. In ma dai ko da mun ci nasara mun samu ganima a duniya, ko kuma ko an kashe mu ɗin za mu yi shahada mu koma gurin Allah mu tadda kyakkyawan sakamako. Saboda haka su musulmi matuƙar sun fita yaƙin su domin ɗaukaka kalmar Allah, to lallai Allah wannan kyakkyawan niyyan yake kalla da abin da ya zo a gare su mai kyau ne. Allah ya gafarta mana.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mamu irin menene abin da yake ruɗar mutanen duniya har su kau da kai daga barin Allah subhanahu wata'ala da manzansa, su kafircewa ayoyinsu. Iyakar duniya dai su ne wa'innan abubuwa da Allah subhanahu wata'ala ya lissafa. Sannan kuma ya gaya mu dukkan abin da mutum ya je da shi ga Allah, matuƙar bai je da lafiyayyar zuciya ba, to lallai a wannan abin na duniya ba zai amfane shi ba, imma dukiya ce, imma ƴaƴaye. Duka wa'innan ba za su amfana ba matuƙar babu kyakkyawar zuciya a gurin Allah. To shine Allah subhanahu wata'ala kamar yana ba mu bayanin duka duka jin daɗin duniyar ya yake kuma guda nawa ne. Duk yanda yake dai baya dawwama, ba zai tabbata ba. Imma kai ka gushe ka bar shi, ko kuma shi ya gushe ya barka. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i. Allah subhanahu wata'ala yake cewa an ƙawata wa mutane, zuyina linnasi hubbu shahawati, soye-soye na sha'awa-sha'awan duniya, minan nisa'i, daga mata, wal banina, da ƴaƴa, wal qanadiril muqantarati minaz zahabi, da manya-manyan dukiya na daga zinari, wal fiddati, da azurfa, wal khailil musawwamati, da kuma dawakai waɗanda ake hawa, wal an'ami, da kuma dabbobin ni'ima, wal harth, da amfanin gona. Iyaka abin da ke cikin duniya kenan. Allah ta'ala ce zalika mata'ul hayatid dunya, wannan shine ɗan jin daɗin duniya. Wamal hayatid dunya, zalika mata'ul hayatid dunya, wallahu indahu husnul ma'ab. Lalle a gurin Allah nan ake samun a kyakkyawan makoma. Cewa an ƙawata wa mutane sha'awai-sha'awan duniya. Dukkan abin da ka gani a duniya yana da gejinsa, akwai iyaka halal, akwai wanda kuma Allah ya san iyakan shi cewa shi ne aka haramta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa hubbiba ilayya min dunyakum ath-thalath an-nisa'u wa ɗib wa ju'ilat qurratu ayni bis-salat fi salati. Cewa son ma an sanya mana a cikin duniyar ku son mata da ƙamshi turare, sannan kuma aka sanya sanyin idona a cikin sallah. To kaga kenan abin da yake haram a cikin son mata Ko sha'awan mata shine wanda Allah ya haramta mutum ya rinƙa bibiyar matan da ba su halatta ba a gare shi, ko kuma waɗanda mata su riƙa bibiyar mazajen da ba su halatta ba a gare su. Saboda haka shine iya gejin da ya zamana na halal. Asali ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni cewa tazawwajul waludal waduda fa inni mukathirun bikum al-umama yawmal qiyamati. Ku auri mataye waɗanda suke son ku kuke son su masu haihuwa, domin ina so in yi alfahari da yawan ku a ranar alƙiyama. Kaga wannan ba halal ba haramiya ba ne ba. Abin da yake haram wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Iyakar abin da Allah ya halatta na jin daɗi daga sha'awar mata, daga matan aure sai kuyangi bayi. Sai ce fa nibta gewara a zalika, wanda ya tsallake abin da yake koma bayan wannan, ulaika humul adun, wa'annan su ne wa'anda suka ƙetare iyaka Allah. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya halicci duniya kaf albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal arda wada'aha lilana, wane ne shugaban talikai? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To haka jin daɗin duniyan ma Allah ya ba da shi ne ga muminai mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cewa shi jin daɗin rayuwar duniya, qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya khalisatun yawmal qiyamah. A duniya nasu ne, duk abin da kaga kafiri yana jin daɗin shi a rayuwar duniya, imma mulki, imma dukiya, imma wani abu daban na jin daɗin duniya, to yana ci yana sha ko yana amfana ne a kwatami da jujin Allah. Saboda ni abin da aka yi a jin daɗin duniyan ba wai don shi aka yi shi ba, Allah ya yi shi ne saboda muminai masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyaka dai an yi iyaka da abin da yake halal da abin da yake haram, a kiyaye halal a nisanci haram. Wa zina linnasi hubbu shawati minan nisa'i wal banina, daga an samu a matan aure abin da ake saurare kuma a samu ƴaƴa. To Allah ya ƙawata wa mutane son ƴaƴa, domin me? A duniya abin da kafirai suke alfahari da shi ko kuma mutane suke tunƙaho da shi, in ya zamana mutum yana da manya-manyan ƴaƴa a gwamnati a matsayin shi na mai kuɗi, to duk laifin da ya yi za a iya juya laifin, imma ma a jingina ma wani, imma kuma a kashe laifin a rufe shi kamar ba a taɓa yi ba. A yi ƴan rubuce-rubuce kawai a watsar cikin kwandon shara, shikenan magana ta wuce. Saboda me? Ƴaƴan shi alfarmar da suke da shi a wajen gwamnati. To amma gurin Allah babu wannan. Ko kai wane ne, iya abin da kai shine adalcin da Allah zai maka in baka tuba ba. In kuma ya so ka da rahama sai ya yafe maka. Allah ya yafe mana. Yace wal banina, sannan su kansu ƴaƴan akwai ta inda suke zama alkhairi. Wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imani nalhaqana bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay. Cewa idan ƴaƴan suna da imani sun yi aiki na ƙwarai, ko da aikin su bai kai irin na iyayensu ba, to Allah in ya so da rahamar shi sai ya riskar da su, ya haɗa su da iyayen nasu. Saboda haka kaga a nan sun zama sun yi amfani. Wata aya kuma tana cewa innama amwalukum wa auladukum fitna, lallai dukiyoyinku da ƴaƴayenku suna zamowa fitina a yayin da suka juya daga wancan magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ni'mal malu salihu fi yadi rajul salihu, madalla da dukiya mai kyau a wajen mutum na ƙwarai, mutumin kirki, ya same ta ta halal kuma yana ciyar da ita ta hanyar da Allah yake so ta halal. Saboda haka dukiya ba aibu bace ba in dai an same ta ta halal a wajen musulmi kuma yana ciyar da ita ta hanyar da Allah ya so. A wal banina wal qanadirul muqantarati shine da kuma kuɗi masu yawa. Mutum yana so ya ga yana da mata, yana da ƴaƴa, kuma yana da kuɗi da yake hada-hada da su masu yawan gaske. A ƙanaɗirul muƙanɗara su ne manya-manyan kuɗi wanda ake ajewa a bankuna, minaz zahabi wal fidda, na daga zinari da azurfa.
Domin dukkan wata dukiya da ka gani ko wasu kuɗaɗe da kake gani, to daga albarkacin zinari da azurfa ne suke masu ƙima, su zamo sun zama kuɗin gaske wanda za a amfana da su. In zinari da azurfa ba su karɓe su ba, to sai dai a canza wasu a koma wani abin daban. Saboda haka ya ce wal qanadirul muqantarati min zahabi wal fiddati wal khailil musawwamati, sannan kuma da dawakai na hawa. Dawakai na hawa ƙasaitattu su ne aka kira su da khailu. Kamar misalin a wannan lokacin mutum yana so ya ga bayan ya mallaki gida da mata da 'ya'ya da kuɗi, to kuma zai so a ce yana da manyan motoci, imma motocin hawa ne ko motocin kasuwanci ne na ɗaukar kaya, ko kuma yana da motocin da ake mishi haya yana samun kuɗi, ko kuma jirage wanda ya mallake su shi yake tasarrufi da su suke kawo mashi kuɗi. A ɗan adam yana son irin wa'innan alatu na duniya. Yace wal qanadir muqantaratu min zahabi wal fiddati wa khayl musawwamatu wal an'ami, kuma da dabbobi na ni'ima. Wa'innan dabbobin ni'ima su ne sinfi guda huɗu wanda suka zamo guda takwas wanda Allah subhanahu wata'ala ya halatta mamu a cewa samaniyata azwaj min ad-da'ni ithnayn wa min al-ma'az ithnayn, daga cikin tumaki sinfi biyu mace da namiji, sai awaki sinfi biyu, wa min al-baqar wal ithnayn wa min al-ibli ithnayn wa min al-baqar ithnayn, daga cikin raƙumma mace da namiji, haka kuma shanuwa mace da kuma sa namiji. Duka wa'innan su ne ake cewa dabbobin ni'ima. Zaka tadda in dai mutum ya haɗa wa'incan na baya, to kuma zai so a ce a gidan shi ba a miya, ana miya ba tare da an sa nama ba, ba zai so a ce an yi haka ba ko. Saboda haka aka kawo wannan cewa walan a'a wal khailu musawwamatu walan ami, da dabbobin ni'ima, wal harfi, sannan kuma da amfanin gona. Duk inda kuɗi ya kai kuɗi, ba dai a cin kuɗi ko, sai dai ni sai dai a sayi abinci da su. To saboda haka mutum yana so ya zama ya mallaki abinci, wani ma yana da musamman sto ɗakin ajiye abinci musamman na daban, wanda lallai da wahala a ce an bari ya ƙafe, shine abin da mutum yake so. To Allah subhanahu wata'ala yake cewa zalika mata'ul hayatid dunya. Duka wa'innan abubuwan iyakar ɗan jin daɗi ne kaɗai na rayuwar duniya. In mutum bai ji tsoron Allah ba, to ko ya tattara wa'innan baki ɗayansu ba za su zamo sun mishi amfani ba. Tsoron Allah shine abin da ake nema. Wata rana Annabi Musa alaihi salam yana tafiya, sai ya samu wani mutum a ɗan rakiyarsa. Shikenan suna cikin tafiya akan hanya, sai suka ɗauki guzurin waina guda uku, ga su kuma su biyu ne. Tafiya tai tafiya, Annabi Musa alaihi salam sai yake cewa wannan mutumin, ka kawo mamu guzurinmu mu ci. Ashe ya laɓe bayan Annabi Musa, kafin a zo wurin ya ɗauki waina ɗaya ya cinye. Annabi Musa alaihi salam sai ya ga waina biyu, sai ya tambaye shi, a'a, to wannan waina biyun ina ɗaya take? Sai ce shi dai bai ci ba. Ya ce na haɗa ka da Allah ka gaya man gaskiya. Ya ce ban ci ba. Ka ji tsoron Allah ka faɗi man gaskiya, ka san dai guda uku ce. Ya ce a'a, guda biyu ce bai ci ba. Sai ce to shi kenan. Suka ci gaba da tafiya, suna cikin tafiya sai suka riski a wasu kaman a ce block block na zinari guda uku. Shikenan Annabi Musa alaihi salam sai ce ikon Allah an samu kuɗi. Kai ka san ko da ɗan kunne ne ko zobe na zinari ai yana da kuɗi da yawa, ballantana abin da ya kai matsayin kaman block block an tattara su guda uku. Shikenan Annabi Musa alaihi salam ya ce ka madalla an samu wani abu. Sai ce to yanzu ya za a raba wannan? Yana sauraron Annabi Musa alaihi salam ya ce mashi a kowa ya ɗau ɗaya da rabi ko, tunda su biyu ne. Sai ce to yadda za a yi wannan rabon, ɗaya nawa ne, ɗaya naka ne, ɗaya kuma na wanda ya cinye wainanmu. Sai ce wallahi ni na cinye ta. Sai ce to ka ji tsoron Allah, na haɗa ka da Allah, baka ji tsoron Allah ba, saboda A girman Allah ka ce kai baka ci waina ba, amma sai yanzu ka ga kuɗi sai ka ce kai ka ɗauki a kai ka ci don a baka abin duniya. To shikenan, saboda haka har kuɗin duka duk na ban maka, ba zan ɗauki komai ba. Annabi Musa alaihi salam ya bar shi a nan, ya wuce ya tafi. To Allah da rahamar shi, saboda kwaɗayi da son rai da rashin tsoron Allah irin na ɗan adam, bayan Annabi Musa alaihi salam ya wuce, wannan mutumi sai ya zanna yana tunanin yanda zai yi ya ɗauke su. Gashi dai abu guda uku ne, bai iya ɗaukar su wuf ɗaya shi kaɗai. To yanzu ya zai yi? Yana tunanin kamar cewa ya yi ma annabin Allah wayau, ya tattara dukiya abun duniya. Shikenan yana nan sai ga wasu mutane sun taho su uku, ashe ‘yan fashi ne. Yana zuwa suka tadda shi suka ce, me kake yi nan? Ya ce a'a, ai wannan dukiyar ce yake so ya samu yanda zai ya ɗauke ta. Wa ya baka? Suka ce a'a, ya ce tashi ce. Sai suka kashe shi. Kin gani wancan rashin tsoron Allah da ƙaryan da ya yi ya ja mai sharri. To su kuma su biyu, su uku, kowannensu zuciyar shi bata da kyau. Sai suka yi shawara suka ce to yanzu ƙaramin mu aike shi je ya sau mu abinci cikin gari, saboda akan hanya ne ta kaman daji. Sai aka tura mutum ɗaya ya tafi ya je ya sau abinci. Shi ma saboda munin zuciyar shi da san abun duniya na kwaɗayi, yana tafiya hanya yana waswasi ya zai iya mamaye dukiyar zinarin nan shi kaɗai ba tare da saura sun samu ba. Shikenan kawai sai ya tunani ya ce to bari ya sayi abincin shi ya ci ya ƙoshi, sannan sai ya sau masu nasu daban ya barbaɗa guba. Idan ya kawo masu suka ci suka cinye, shikenan sai ya kwashe dukiya ya gaba. To kahin ya dawo, wa inna shayaɗina la yuhuna ila awliyaihim, su ma shaiɗan ya masu kalan nasu wahayin. Sai suka ce to kawai yanda za a yi, idan ya zo tun da ya daɗe, su hau mashi da faɗa su bubbuge shi su kashe su kwashe wannan dukiya. Yana dawowa suka kama mashi faɗa, ya aka ka daɗe baka dawo ba, kaza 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 kaza. Haba, kafin wani ɗan lokaci sai suka kashe shi. Suka ce yauwa madalla, kaga yanzu sai mu kwashe dukiya mu kaɗai mu tafiyan mu. To bari mu gama cin abinci. Ya riga ya sa guba. Sai suka zauna suka ci abinci, suna gama cin abinci ba su haura ba, su dukkansu sai suka mutu. Sai da Annabi Musa alaihi salam ya dawo, ya tadda gawawwaki ga kuma dukiya a je, ya ce ikon Allah, Allah me ya faru ne? Yana magana da Allah, Allah ya bashi labarin dukkan abin da ya faru har zuwa sanda waɗannan mutane suka ci abinci mai guba suka mutu. Ka gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kaga rashin imani da soma ɗan uwa abu shi ya kai ga kowa ya rasa ko? Abinda Hausawa sukan ce hana wani hana kai. Kaga sun kowa yana ƙin ɗan uwan shi ya samu, to ƙarshe shi ma sai ya rasa bai samu ba. Allah ya tsare mu ya ba mu kyakkyawan zuciya. Saboda haka duka dai wa'innan abubuwa da Allah ya gaya mamu iyakar jin daɗi ne na duniya kaɗai wanda kuma ba zai taɓa tabbata ba. A Shehu radiyallahu anhu yana ba da misali cewa idan ka je gidan wani mutum wanda ka tadda ana ta hada-hada da kuɗi da kayan kuɗi a gidan, ya ce to ka ƙirga shekara, ka rubuta sunan mai gidan, yanda ka tadda ana ta fataka, ana ta washa-washa, ana ta hada-hada, to ka rubuta sunan mai gidan da kwanan wata, bayan shekara 50 ka dawo. Ya ce in ka tadda mai gidan to ba za ka tadda dukiyar ba, in kuma ka tadda dukiyar to ba za ka tadda mai gidan ba, in kuma ka tadda su duka to sai dai ya zamo wani ya wakilce shi. Ya ce abin da zai faru idan ka dawo ka tambayi ina mai gidan, in ma dai a ce mai a za a kira ma wani matashi, ina mai gidan, ya ce ai da shi kake magana ko? Ya ce a'a wane mai kama kaza, oh ayya wane, ai baba ya rasu yau shekara kaza kenan, haka ne zai faru. Ya ce ko kuma ya kasance a ce kai shi yana can yanzu, ai baba bai zuwa ko ina, shekara ta kai inda ta kai, shekaru sun ja baya zuwa ko ina, ko ba haka ba ne? Ko kuma ka zo ka tadda abun duniyan ma baki ɗaya babu shi. Saboda haka Ana tsoratar da mu lallai duk yanda kaga ka samu wani abu na duniya, to kada ya shagaltar da kai ya raba ka da Ubangijinka. Ko menene ƙarewa zai yi, in ma dai ya ƙare ya baka ko kai ka ƙare ka bashi. Amma in ka tsaya wa Allah, wa ma inda Allahi ba, abinda duk yake wurin Allah shine wanzaje. Allah ya gafarta mana, Allah ya tsare mu daga kwaɗayi da haɗama da son duniya baki ɗaya. Bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da gaya mana, ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya masu qul a'unabbi'ukum, shin in ba ku labari bi khairin min zalikum, da abin da yake mafi alkhairi daga wa'incan, inda rabbikum, a wurin Ubangijinku, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ai aljannatai wa'inda ƙoramu suke gudana daga ƙarƙashin su, tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, ya zamo suna dawwama a cikin ta wa'inda suka shiga aljannan nan, wa azwajun mudahharatun, sannan Allah ya tanada masu wasu mataye tsarkakakku wanda Allah ya riga ya tsarkake su, azwajun mudahharatun wa ridwanun min Allah, da kuma yardar Allah. Wallahu basirun bil ibad, haƙiƙa Allah shi mai gani ne ga abin da bayi suke aiwatarwa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya jawo hankalinmu akan cewa lallai labarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai gaya mana cewa abin da ya fi alkhairi daga haɗama abun duniya na daga sha'awa-sha'awan mata da dukiya da 'ya'ya da kayayyakin da suke ababen hawa ne, ko kuma abin da ya shafi abinci, ko kuma tsabar kuɗin baki ɗayansu, ga abin da ya fi su, mutum ya ji tsoron Allah, lillazina taqaw inda rabbihim, ga wa'inda suka ji tsoron Allah to a wurin ubangijinsu za su tarar da abin da ya fi wa'innan. Saboda haka ita aljanna duk jin daɗin da za ka yi a duniya, ko da ka fi shekara 100 ko ka yi shekara dubbai a duniya, to wani ɗan jin daɗi ne da ka samu ɗan kaɗan. Wa ma mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Lallai jin daɗin duniya in aka kamanta shi da na lahira, to ɗan kaɗan ne. Sannan kuma ita rayuwar duniya duk yanda ka kai ga jin daɗi, babu yanda za a yi a misalta shi da jin daɗin wanda ya shiga aljanna, ko kusa abin ba zai taɓa zama a misali ba. Saboda duk yanda ka kai ga jin daɗi a rayuwar duniya, kana buƙatar wani abu a wajen wani. Sannan kuma musamman a kai kanka, dole za ka ci abinci, kuma abincin nan da za ka ci, duk mulkinka ba za ka zauna kamar yanda misali ƙaramin yaro za a lura cewa yana buƙatar ya ci abinci, a kawo mai abinci, in an kawo kuma a bashi a baki, in an bashi a bakin ma kuma in zai yi bayan gida ya gama ci misali, ko bayan gida ko fitsari, ba zai ce a'a shi saboda mulki nan inda yake zai yi ba, ko kuma zai aika wani ya mai, babu. Dole shi zai je yayo da kanshi. Amma a gidan aljanna duka wannan tashin hankalin babu shi. A nan duniya ke da wannan a tashin hankalin da kayan ƙazanta da sauransu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ya faɗi mana cewa unabbi'ukum bi khairin min zalikum, in ba ku labarin abin da ya fi alkhairi daga wa'incan abubuwa da aka lissafa tun daga zuyina linnasi, cewa kuma in an samu shiga aljannan ma ga abin da ya fi aljanna daɗi, wa ridwanun minallahi akbar, yardan Allah Ta fi aljanna daɗi. Cewa idan 'yan aljanna sun shiga aljanna, Allah subhanahu wata'ala zai magana da su, ya ce shin kun ji daɗi, kun yarda da abin da na baku? 'Yan aljanna, Allah ya sa da mu ciki, za su ce na'am, mun ji daɗi, abin da aka yi mun, mun ji daɗi ya Ubangiji. Sai Allah ya ce to bana ƙara muku wani abu ba? 'Yan aljanna sai su ce menene wanda kuma za a ƙara fiye da wannan? Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce to daga yau na yarda da ku, ba zan taɓa yin fushi da ku ba har abada. To Allah ya ce ya yarda da mutum ya fi aljannar daɗi baki ɗayanta. Saboda haka Sayyidina Ali karamallahu wajahu yake cewa lallai mai hankali ya kamata ya zamo mai lura da dukkan sha'anoni na rayuwar duniya. Mafificin abinci wanda za a ce arha sanga abinci ne magani ne, ya ce zuma. To in ka duba ina aka samu zuma, ya ce kashin wani ƙwaro ne, shine zuma. To sannan kuma yake cewa idan ka duba kuma abincin duk da zaka ci, ƙarshen shi in ka ci yau, gobe ya sunan shi? Sunan shi abinci? Ya zama najasa, dole in bai fita daga jikinka ba, ba za ka zauna lafiya ba. To dan me abin da yake wurin Allah a wannan ɗan kaɗan ɗin zai ruɗe ka daga abin da yake dawwamamme? Saboda haka yake mai hankali ya zama wajibi ya hankalta, ya ji tsoron Allah a duk abin da zai yi, ka nemi yardan Allah a cikin dukkan ibadunka da mu'amalolinka. Domin shi musulmi babu abin da zai yi a rayuwar shi ba tare da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya koyar da yanda Allah ya tsara a yi shi ba. In ka yi daidai da cin abinci da za ka yi, ka ci ka ji daɗi, to za ka samu lada. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam talakawa daga cikin sahabbai suka je suna tambayar shi, ya dinga masu lissafin abubuwan da mutum zai samu ayyukan alkhairi, zai samu lada a kai. Inna likulli tasbihatin sadaqatin, wani hadisi yake cewa kullu salama minan nasa alaihi sadaqatin, wa kulli tasbihatin sadaqatin, wa kulli takbiratin sadaqatin. In ka ce alhamdulillahi sadaka ne, in ka ce subhanallahi sadaka ne, in ka ce Allahu akbar sadaka ne. Ko da ka faɗi kyakkyawan magana ga ɗan uwanka, kai mishi sallama, kana da ladan sadaka. Har aka kai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fi bid'i ahadikum sadaqatin, ɗayan ku ya tara ya kusanci iyalansa ma yana da ladan sadaka. Sahabbai suka ce ayi a ce ahadana shawata sun mai kuna lahu fiha ajrun, shin yanzu ɗayan mu zai tafiyar da sha'awar shi sannan kuma a ce yana da lada? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ara'aytum in wada'aha fil harami akana alaihi wuzr, ku bani labari idan ya je ya tafiyar da sha'awar nan tashi ta hanyar haram, shin yana da zunubi? Suka ce na'am. Ya ce to haka nan idan ya je ya yi ta ta wajen halal, to shi ma yana da lada. Saboda haka shi musulmi duk abin da zai yi, abin da Allah ya tsara mashi, matuƙar ya bi shi tsakanin mu'amalar shi ta yau da gobe na rayuwa da ayyukan ibadar shi, duka lada yake samu, yana samun alkhairai masu yawa a gurin Allah. Amma in ya manta da tsarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, to zai shiga cikin garari da tashin hankali, sannan kuma yayi asarar lokacin shi, ya tafi a banza bai samu lada ba. Allah ya tsare mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
To Allah subhanahu wata'ala zai bayyana mana su wane ne lillazina taqaw ɗin nan, wanda aka ce waɗanda suka ji tsoron Allah a wajen ubangijinsu za a shigar da su wannan aljanna da aka ba da siffofinta da ni'imominta. Sai ce allazina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar. Su ne waɗanda suke roƙon Allah. Kaga addu'a alkhairi ce mai yawa, kuma aiki ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake son bayi su kula da shi. Wata aya tana cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku yana cewa ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhiri. Wanda suka yi girman kai daga roƙona, Ma'ana ibada ta nan ana nufin addu'a kenan. To za su shiga aljanna suna ƙasƙantattu. Saboda haka Allah shi ya fi so ma a dinga roƙon shi saɓanin ɗan adam. Shi ɗan adam baya juran a ce kullum ka zo ka ce bani bani, yana da wuya a jera wata guda kullum ka sallama ka ce bani ba tare da an canza ma fuska ba. Tun ana baka ana baka, wata ran za a ce je ka ɗauka da kanka, saboda me? Ka ƙosar. Shi ɗan adam baya da wannan, amma shi Allah ya fi son kullum a ta roƙon shi ba lokaci. Allazina yaquluna rabbana innana amanna, sune inda suke roƙon Allah suna cewa ya Ubangiji mu mun yi imani, faghfir lana zunubana, Allah ka gafarta mu zunubanmu, waƙina azaban nar, Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Mun ji wannan addu'a, allazina yaquluna rabbana innana amanna, cewa lalle ya Ubangiji mun yi imani, faghfir lana, suna istighfari suna nema gafarar zunubansu. Saboda haka istighfari a ibada ce mai girman gaske wadda in mun duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zunubi yake yi ba, bai taɓa yi ba kuma ba zai taɓa ba. Amma mun ji ayoyi da yawa wanda Allah subhanahu wata'ala yake ba da labarin cewa ko yake gaya mana ya yi umarni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya istighfari, wani wuri umarni shi kaɗai, wani wuri kuma mu duka yake ma umarni istighfarin nan. Tun daga idza ja'a nasrullahi kaji fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, ka nemi gafaran Ubangijinka. Alhali kuma shine wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. In ma zai yi zunubin, in yayi an yafe, in ma zai yi nan gaba an yafe. Amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana istighfari saboda wasu dalilai, ba wai dan zunubai ba. Inna Allaha yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu tuba. To duka cikin wa'inda Allah yake so, wane ne shugaba? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka mu dage mu yawaita istighfari, mu yawaita neman gafarar Ubangiji, mu yawaita tuba, saboda kullum cikin zunubi muke, imma a cikin sani imma cikin rashin sani. Saboda haka Allah ya gafarta mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa a wani hadisi yana cewa ina yin istighfari kullum sau 100. Wani hadisin kuma ya zo da ruwaya ina istighfari kullum sau 70. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi yana istighfari da yawa haka. To mu nawa ya kamata mu riƙa yi, ko nawa ya wajaba akan mu yi? Don haka a siffofi ne na mutanen kirki wanda Allah subhanahu wata'ala ya bayar wa mustaghfirina bil sayr. Daga cikin siffofin bayan Allah na gari wanda suke yin istighfari a silisin dare na ƙarshe, suna tashi suna neman gafarar Ubangiji. Faghfir lana zunubana, Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa qina azaban nar, Allah ka tsare mu daga azaban wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da addu'o'i da yawa akan wannan azaba da Allah subhanahu wata'ala ya tanada wa masu saɓansa a cikin wuta. Mun ji dai kirarin kanshi da ake ma ita wutan wanda suke matsaranta, alaiha gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su kansu masu tsaron wutai kallon su wani babban tashin hankali ne da tsoratarwa, ballantana ita wutar, ballantana kuma a gaya wa mutum khalidina fiha. Ubangiji Allah ya tsare mu ya nisanta mu daga shiga wuta, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. Har yanzu dai ana siffanta mana siffofin bayin Allah nan managarta masu tsoron Allah, wanda Allah subhanahu wata'ala ya tanada masu wancan aljanna da kuma ni'imomin da ya tanada a ciki. Daga cikin halayensu yake cewa as-sabirina, masu haƙuri, was-sadiqina, da masu gaskiya.
Was-sabirina was-sadiqina wal qanitina, da masu yawan ibada ga Allah, wal munfiqina, da masu ciyar da dukiyoyinsu saboda Allah, wal mustaghfirina bil ashar, da wa'inda suke neman gafara zunubansu a lokacin sahur, ma'ana lokacin sulusin dare na ƙarshe. In sun tashi irin wannan lokacin da muke yin sahur, to suna yawaita istighfari. Siffofi ne na bayin Allah managarta. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana haƙuri ana yin shi inda sadamatul ula. An fi samun rabauta yayin da bugun farko na musiba ya samu bawa, to yayi haƙuri, ba sai an ce an rasa yanda za a yi ba sannan a ce to tunda dai ba yadda za a yi dole a yi haƙuri. A'a, bugun farko an ba da tarihi a wani hadisi, wata baiwar Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riske ta ta duƙar da kanta tana ta rusa kuka. Shikenan bata san waye ya zo ya mata magana ba. Baiwar Allah, me kike ma kuka? Ki yi haƙuri mana, ko ma me ya same ki daga Allah ne, ki yi haƙuri. Bata saurara ba, bata duba ba wane ne ya mata magana, sai kawai ta ce, kai da ka san abin da ya same ni, dan baka san abin da ya same ni ba shi yasa kake cewa in yi haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya wuce bai ce mata komai ba. Bayan ya shiga gida sai wasu suka ce mata, kin san ko wanda ya miki maganan nan ya baki haƙuri? Ai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Maza maza ta tashi ta bi shi cikin gida, ya riga ya shiga. Ta jira sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, yake cewa ya Rasulullahi, na haƙura, na haƙura. Yace ai asabaru inda sadamatul ula, ana samun ladan haƙuri ne daidai yayin da musiba ta samu mutum bugun farko. Shi ya sanya a Sayyidatina Ummu Salama radiyallahu anha, lokacin da mijinta Abu Salma ya rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an zo ana mata ta'aziyya, tana kuka tana juyayin rashin mijinta, mutumin kirki, dattijo a cikin sahabbai, mai tausayi, mai gashi dai halaye da yawa ana faɗa na ɗabi'unsa. Shikenan tana kuka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata, ai mu al'ummarsa Allah subhanahu wata'ala ya ba mu, idan musiba ta same ka ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to lallai Allah zai baka mafi alkhairi daga abin da ka rasa, zai kuma baka ladan wannan haƙuri da kai. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da Sayyida Ummu Salama, a wani ruwayan ya ƙara mata da addu'a, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Yace ta faɗi wannan, Allah zai musanya mata mafi alkhairi. Sai ta ce to na dai imani da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, amma ina za a samu miji kaman Abu Salma? Duk cikin sahabbai yana da shekaru sosai, gashi dattijan arziki, dattijan kirki, ga duk ɗabi'u dai masu kyau. Tana ta faɗa, ta ce amma dai tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ni, na haƙura kuma na karanta, zan karanta wannan aya. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan bayan ta gama iddata ta takaba, an ɗauki lokaci, aka ce sahabbai da yawa sun zo neman aurenta, sun aiko cewa suna so su aure ta. Ta ce ina, ba su kai darajar mijinta ba, saboda ta yi imani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata wanda Allah zai canza mata sai ya fi mijinta. Wanda ya zo neman aurenta ya tambaye ta me yasa, ta ce to ai mijina shahada yayi, kai ko bani da yaƙinin shahada zaka in zaka rasu. Ka san shahidi a wurin Allah mutum ne mai girman gaske. Allah bai taɓa yadda ma mutum ya ƙudurta shahidi ya rasu ba, ballantana ya faɗa da baki. Wala tasibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata. Saboda haka a sai da Ummu Salama duk wanda ya zo za ta ce ina, bai kai darajar mijinta ba, saboda tana da yaƙinin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata. Shikenan ba tare da wani lokaci mai tsawo ba, a Allah subhanahu wataala yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam izini, aka aiko aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana neman aurenta. Yaya ta samu abin da ya fi mata alkhairi fiye da abin da ta rasa, saboda me? Ta yi haƙuri, ta bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi ya koya mana dukkan wanda wani abu ya same shi na musiba, Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ka ƙara da waccan addu'ar Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha, to insha Allahu Allah zai baka lada, zai musanya maka mafi alkhairi daga wannan musibar da ta riske ka. Sannan kuma cewa haƙuri ya zama na kaman kala uku ne a musulunci. Akwai haƙuri da bala'i, ma'ana wanda Allah zai jarabci mutum da shi, kamar wannan wanda muka bayar yanzu cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin. Cewa Allah yana jarabtar bayinsa da nau'o'in abubuwa daban-daban, amma wanda duk suka yi haƙuri ka yi musu bishara. Wanda ya haƙuri yana da wani irin kyakkyawan sakamako mai girma a gurin Allah. Sannan kuma akwai haƙuri na biyayya wa Allah. Abinda Allah ya ce ka yi, ka yi haƙuri, ka yi ƙoƙari, ka kamanta iya iyawarka ka yi, musamman ga azumi, kana ji kana gani, kana jin yunwa, kana jin ƙishirwa, amma saboda tsoron Allah in ka shiga ka cika cikinka ka fito ba tare da wani ya sani ba ko wani ya ganka, ka langabe ka ce kana azumi, ba za a ce maka ba haka ba, amma shi Allah ya san kana yi ko ba ka yi. Don haka tsoron Allah ne a yin haƙuri a wajen bin Allah, haƙuri shi ma yana daga cikin nau'o'in haƙuri. Sannan kuma yake cewa haƙuri daga saɓon Allah, shi ma wannan yana daga cikin nau'o'in haƙuri da ake so musulmi ya siffantu da su. In ka yi haƙuri to insha Allahu Allah zai baka alkhairai masu yawa. Ko a Hausa suna wata magana mai kyau cewa mai haƙuri shine yake dafa dutse ya sha romo. Kai ka san a zahiri dutse yaushe ya zai dahu har ya huddo romo a sha, amma kuma in Allah ya lamunce wa mutum haƙuri, ma'anan abin da ake nufi ɗin, in aka yi haƙuri mutum zai samu alkhairai masu yawan gaske. Saboda haka Allah ya ƙara mana haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana addu'a, Allahumma ij'alni sabura, cewa Allah ka sanya ni in zamo mai haƙuri. Domin ma mu dinga roƙon Allah, Allah ya sanya mu mu zamo masu haƙuri, mu yi kuma haƙurin domin Allah. As-sabirina was-sadiqina, da masu gaskiya. Lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa gaskiya ɗabi'a ce mai girman gaske, wadda daga cikin ayoyin da Allah subhanahu wata'ala yake lissafa mutanen kirki a ciki, innal muslimina wal muslimati, har sanda aka zo was-sadiqina was-sadiqati, wanda suka gaskata Allah, suka gaskata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma suke yin gaskiya a cikin al'amuransu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alaikum bisidqi, na hore ku ku riƙe gaskiya, wa fa inna sidqa yahdi ila albir, domin gaskiya tana kai mutum zuwa ga aikata alkhairi, wa innal birra yahdi ila aljanna, kuma aikin alkhairi yana kai mutum ya shiga aljanna. Wala yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktabu inda Allahi siddiqa. Mutum bai gushe ba yana gaskiya, yana ƙirdadan gaskiya, har sai Allah ya rubuta shi a wajensa shi mai gaskiya ne. Yace wa iyyakum wal kadhib, na hane ku da yin ƙarya, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, domin ƙarya tana kai mutum zuwa ga fajirci, ayyuka na saɓon Allah. Wa innal fujura yahdi ila nari, shi ko fajirci yana kai mutum zuwa ga wuta. Wala yazalu rajulu yakzibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktabu inda Allahi kazzaba. Mutum bai gushe ba yana ƙarya face sai Allah subhanahu wata'ala ya rubuta shi a wajensa wane maƙaryaci ne. Saboda haka yin gaskiya ɗabi'a ce mai girma wadda take girmama mutum, ko da a nan duniya a idanun mutane, in dai aka yi magana ko maƙiyinka ne zai ce eh, in dai wane ya faɗe ta, eh an yadda gaskiya shi ya faɗe ta, amma abin da ke tsakaninku daban. Amma in kuma mutum ya zamana maƙaryaci ne, duk soyayyar ka da shi aka ce wane ya magana, sai a ce to ban sani ba dai ko gaskiya ce ko irin zantuttukan nashi ne, saboda an san cewa shi mutum mai ƙarya ne. Saboda haka akwai wani sahabi zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin ya musulunta sai yake cewa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni addinin ka yana burge ni, ina son in shiga ciki, amma ina da wasu ɗabi'u munana waɗanda addinin ka baya son su.
Kuma ina ganin kaman ba zan bar su ba, to ya za a yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'inne irin ɗabi'u ne? Ya ce shi mashayi ne, shi mai neman mata ne, shi ɓarawo ne, shi mazinaci ne, ga shi dai halaye marasa kyau ya lissafa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin su da ya gaya wa manzo Allah hada cewa ya ce shi maƙaryaci ne. Sai to shi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ko za ka bar guda ɗaya daga cikin wa'innan? Sai ce to guda ɗaya kan zan yi ƙoƙari, ba duka ba, guda ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce to ka daina ƙarya, kar ka ƙara yin ƙarya, shine kaɗai guda ɗayan da za ka daina. Sai ce to zan yi ƙoƙari. Shikenan ya kama hanya ya tafi gidan shan giya. Ya je ya siya, ya ɗauki kwalbar giya zai sha. Kawai sai ya tuna ya ce to yanzu nan idan labari ya kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan na musulunta na sha giya, to ai za a yi min hukunci. To in kuma na ce ban sha ba, na yi ƙarya. Kai, bari dai a aje giyan nan. Sai ya fasa. Ya tafi gidan shashanci inda ake fasikanci, shi ma ya je an gama komi da komai za a yi mummunan aiki. Ya ce kai, yanzu nan in na fito aka haɗu da ni an san a daga ina nike. To idan labari ya je wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa na yi wannan abu, a kuma za a yi min hukunci. Idan kuma na ce ban yi ba, gaskiya na yi ƙarya. Saboda haka kuma gashi na mishi alƙawarin ba zan ƙara yin ƙarya ba, bari dai a bar fasikancin nan. Ya tafi inda zai yi sata, an tattara kaya zai ɗauka. Ya ce to yanzu dai in ya fita aka gan shi za a ce wa wane ne shi? Ɓarawo. To in kuma magana ta je wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ya yi sata, za a mai hukunci tunda ya riga ya shiga musulunci. To in kuma ya ce bai yi ba saboda jin kunya, ya yi ƙarya. Saboda haka bari dai a bai satan nan. A hankali a hankali miyagun ɗabi'un da yake yi duk sai Allah ya raba shi da su, saboda ni gudun kada ya yi ƙarya, saboda ya riƙe gaskiya. An ɗauki tsawon lokaci ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ya wanke shi da wa'innan miyagun ɗabi'u da yake yi ta dalilin faɗin gaskiya. Yana haɗuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai murmushi, shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushi ya dariya. Ya ce ya Rasulullahi, barkan min da cututtuka na. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to kaga ita gaskiya tana kai mutum ya aikata ayyukan alkhairi, kuma tana sa mutum ya nisanci a abubuwa waɗanda suke abin ƙyama, tana girmama shi a wajen Allah kuma tana girmama shi a wajen mutane. Saboda haka Allah ya sanya mu mu zamo masu gaskiya, as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina, da masu ibada domin Allah. Mun ji ayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya yabi Sayyidina Usmanu radiyallahu ta'ala anhu cewa aman huwa qanituna na al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu lakirata wa yarju rahmata rabbi. Shi a Sayyidina Usmanu siffarsa ce daga cikin halayensa wanda yake matuƙar yin biyayya a cikin dare, ba don komai ba domin tsoron Allah, domin tsoron tashin hankalin lahira, domin samun kyakkyawar rabo gurin Allah. Duk da cewa in mun tuna a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah na yarda da Usmanu, Allah ka yarda da shi. Sannan kuma ya ce duk abin da Usmanu ya aiwatar tun daga yau ɗin nan ba zai cutar da shi ba. Sannan kuma Sayyidina Usmanu yana daga cikin sahabban nan guda 10 wanda tun a duniya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da bisharar su ‘yan aljanna ne. Amma kaga ba su shantake cewa tunda mu ‘yan aljanna ne bari mu je mu ta a shashanci yadda muke so a duniya ba. A'a, sun ci gaba da kiyaye dokokin Allah, sun ci gaba da ibadar su domin Allah suke da abin da suke yi. Saboda haka bayin Allah na ƙwarai masu tsoron Allah su ne waɗanda suke ibadar su a domin Allah, wal munfiqina, da masu ciyar da dukiyoyinsu. Ayoyin da suka gabata a cikin suratul Baqara mun ji inda Allah subhanahu wata'ala yake ta kwaɗaitarwa a wajen ciyarwa, ciyar da mabuƙaci gwargwadon ikonka, har ya kai ga Allah subhanahu wata'ala yana nuni da cewa in ka ba wa miskini ko mabuƙaci wani abu, ka ba shi rance ne. Man dallazi yuqridullaha qardan hasanan.
Wane ne zai ba wa Allah rance rance mai kyau? In ka ba miskini abu, to Allah ka ba wa a rance, shi ka ba abin da ka bayar. To ka duba ka ga yadda girman Allah yake, har ya nuna cewa in ka ba bawan shi mabuƙaci, shi ka ba, duk da ya gaya mana cewa wa'alamu annallaha ganiyun, shi Allah mawadaci ne, wadatarsa ta isa ya azurta kowa da wadata, amma kuma duk da haka ya sanya wasu suna da halin wadata, wasu kuma ya sanya suna cikin halin buƙata. Saboda haka ɗabi'a ce mai kyau ta ciyar da bayan Allah, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu, ba wai sai ka zamo mai dukiya mai yawa ba, a'a, ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin, ku ciyar, ku kiyaye kanku daga wuta koda da ciyar da tsagen dabino ne. Ko dabino ɗaya ka mallaka, to ka gutsara ka taimaki ɗan uwanka da shi, ka yi ciyarwa kai ma a gwargwadon matsayinka. Saboda haka gwargwadon abin da kake da shi kar ka raina. Ya ce lallai a kar ku raina aikin alkhairi, domin Allah baya rainawa kuma baya ƙosawa da abin da kuke aiwatarwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana kurakuranmu, Allah ya amfanar da mu abin da muka karanta daidai da falalarsa, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wuraren da muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi, Ubangiji Allah ya lamunce mana ya gafarta mana. Allah ya lamunce mana ilimi mai albarka duniya da lahira. Allah ya tsare mu daga ilimin da ba shi da amfani duniya da lahira. Allah ya saka wa magabatan mu baki ɗaya da alkhairi. Allah ya biya buƙatun mu na alkhairi duniya da lahira. Allah ya ƙara mana soyayyar.